أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. لذكر رسول الله يرتاه من هدي، وإله جلاه بإنشاد منشدي، لكولة أطلال ببرقة ثهمدي، سربت إلى مده النبي محمد، إنان لسان للحقائق مقتسي، أأريد عنه للذكار المعالم، وقد بان بالتفضيل في صلب آدم، ومن للمآلي غيره والمكارم. سريه سريه المجد من سريه سريه المجد من سر هاشم، وسيد سادات النبي بالنسي. Ya buɗe harafin sadun da cewa li zikiri rasulillahi, ga ambatan manzan Allah ne yartahu manhudi, wanda Allah ya shiryar yake samun hutu. Ai duk masoyi, duk mumini yana jin hutu, yana samun daɗi da nishaɗi da annashuwa a ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayan aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallama, zuciyar mutum ta yi kunci, bai ji daɗi ba, ai sai dai a ce kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yaban halayensa da yaban ɗabi'unsa da yaban siffofinsa da faɗar muƙamansa, faɗar darajojinsa da salatinsa, ai duk mumini yana jin daɗin wannan. Ƙwarai kuwa, ai daɗi ake jin ana ambatan annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya ce manhudi, duk wanda Allah ya shirya zuwa tafarki madaidaici, yartahu, shi da wannan yake annashuwa, yake jin daɗi. Ka san ɗabi'a ana samun wani lokacin mutum ya ɗan ji ya gaji, ko me yake yi kuwa sai ji yana son nishaɗi, yana ɗan son ɗan wani abu da zai ɗan rage mai damuwa. To wani shi kallon bal zai yi, shi a nan yake jin nishaɗinsa. Wani fim zai kalla, shi a nan yake jin nishaɗinsa. Wani kaza, kowa da abin da yake. Sai ce to wanda Allah ya shiryar, shi nasa nishaɗin ambatan annabi sallallahu alaihi wasallama. In za a ambace shi, to a nan nishaɗi da jin daɗi da annashuwa yake. Sai ce wa illahi jallahi, idan mai wasa ya nace bi inshadi munshidi, yana rera waƙoƙi na wani abu daban wanda shi a nan yake jin daɗi. Sai ba da misalin irin waƙoƙin, sai abin da malaman arudi suke cewa tadmini. Tadmin shine ka ɗauko baitin wata waƙar ka sa a taka. To sai ya ɗauko baitin ɗarfatu sai sa a cikin tasa ishiriniyar, shine likaulata dalalun bi barqati sahamaji. Wannan baitin gaba ɗayansa na ɗarfatu ne. Ƙarashen yana cewa likaulata dalalun bi barqati sahamadi taluhu ka baqil washimi fi zahiril yadi, in ji ɗarfatu. Wato yana cewa likaulata, ita kaulatu wata budurwarsa ce, yake cewa likaulata dalalun, ita kaulatu tana da adlal. Adlal jam'in dalal, dalalu. Menene mai alburda yake faɗa a farko farko? Yana faɗa dalal ɗin nan. Dalal shine abin da masoyi ya taɓa amfani da shi ya bashi, kaga abin da masoyi ya taɓa taɓawa. To shine shi ɗarfatu yake cewa likaulata dalalun, ita kaulatu tana da dalal, jam'in dalal, bi barqati sahamadi, wai a gunda ta rayu in aka je za a gani. To shine a nan mai ishiriniya sai kafo baitin ɗarfatu, sai ce idan mai wasa ya dage ya nace yana ta yin waƙoƙi irin na ɗarfatu, irin wanda yake cewa likaulata a dalalun bibarqati sahamadi, ya tafi can yana yin wannan, to ni Saraftu ila madahin nabiyyi Muhammad. Ce to ni na juya, na lankwasa akalata zuwa yaban shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Ni a nan tawa annashuwar take, ni a nan na jin daɗin yake, ni a nan nawa hutun yake. Sai ce kuma ina yin yaban ina na lisanin, da sakin harshe, wato ragama harshe na na sake ta gun yaban shugaban halitta. Lil haqa'iqin muqtassi, ina ta bibiyar haƙiƙa ta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ta waƙewa, ina ta bin tarihinsa, ina ta waƙewa. Yace ni nawa nishaɗin kenan, tawa annashuwar kenan. Eh, Allahu akbar. Sai ce a uridu anhu, ni yanzu na rabu da yaban Annabi, na ajiye yaban nan liddikarul ma'alimi, saboda iddikarul ma'alim, wasu gurare da za a ce nan guri na masoyi ne, kamar yadda shi Ɗarfati ya faɗa, can ya ga gurin Kaulatu, can ya ga wani ɗinta. Ya ce saboda wannan a uridu anhu, in bijire wa yaban Annabi. Sai ce ba zai yi ba. Me yasa? Wa qad bana bit tafdili, Annabi ya bayyana da falalarsa fi sulbi Adami, tun a tsatsan Annabi Adamu, tun yana tsatsan Annabi Adamu, shi a nan falalarsa ta bayyana tun ana Annabi Adamu. Ai ya san waye sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa na ga sunansa a jikin maƙyangyama al'arshi, ce a jikin al'amudan aljanna duk sunansa nake gani. To kaga tun anan, tun fa zamanin Annabi Adamu, Annabi Adamu yake cewa shi ya ga haka. To shine yace falalarsa da ɗaukakarsa da matsayinsa ya bayyana tun lokacin da ya tsatsan Annabi Adamu. Sai ce wa mallil ma'ali wal makarimi, ɗaukaka da matsayi na waye gairuhu in ba shi ba sallallahu alaihi wasallama. Sai ce sarihu sarihil majadi, tataccen tataccen girma, girman tataccensa, min sirri Hashimi, sannan sirrin Hashimawa shine sayyidina Rasulullahi. Tataccen girma, sirrin gidan Hashimawa. Ba daban Annabi ma san Hashimu, ai ba za mu san shi ba. Ai Annabi ne sa muka san Hashimu. Zaka to shi shine sirrin ɗaukaka Hashimawa. Sai ce kuma wasayyidu sadatin nabina, shugaban shugabannin manzanni, shugaban shugabannin annabawa. Ba wai annabawan gaba ɗayansu ake magana ba, a shugabannin annabawan ma ga shugabansu ne, sayyidu sadatin nabina, shugaban shugabannin annabawa. Kuma ba wai da ka muke faɗa ba, shugabansu ne bin nassi, da nassin Qur'ani. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Wannan manzannin Allah ya ce mun fifita sashi akan sashi. To shine shugabansu da nassi na Qur'ani, shine shugabansu da nassi na hadisi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya hore mana ambatan nasa, kuma Allah ya hore mana jin daɗi a cikin ambatan nasa. Alhamdulillah.